Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Rashin Sa'a na marubuciya Asma Baffa, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Kin san ba na son a takura mana, ga matar sam bata iya soyayya ba. Matata ma dukkan ta furfura ce, haƙoranta sun fara girgiɗi, za su cire. Sayyada ta kwashe da dariya. Ta ce, ka ce tsohuwa ce matar taka. Tukun ma kuwa, cewar Baffa. Ya ce, ba fa wasa nake miki ba, gaba ɗaya ta fara tsufa. Gashi ba wani biyayya take min ba, saboda haka zan aure ki domin na samu nutsuwa. Abin da ba ta yi min ke sai ki riƙa yi min. Sayyada jin Baffa ya ce zai yi mata gida na miliyan 10 ga mota, sai ta yi zaton kuɗi ne da shi sosai. Saboda haka ta ce, mamata ta ce idan da gaske kake yi ka turo manyanka wani satin. Ai kuwa Baffa murna kamar me, yana jin daɗi zai auri Sayyada. Ya ce zai turo insha Allah. Sayyada ta ce, ka san sai dai ka toshe kunnenka, amma za ka ji ana cewa ni 'yar tasha ce, ba ni da tarbiyya. Baffa murna ta yi masa yawa, ya ce, ƙyale su, ni ko a gidan karuwai na ganki ina son ki haka, kuma na ji na amince zan zauna da ke, sha kuruminki, ba wata damuwa. Sun daɗe suna hira, sannan ya ba Sayyada kayan da ya siyo mata suka tafi gida. Suna ta hira da abokin shi yana, Allah ya ba mu ita ku Shu'aibu. Suna dariya suna tafawa. Baffa yana dawowa gida mama ta rufe shi da bala'i, ta ce, ban fa gane maka ba kwanan nan. Ba dai da gaske kake yi ba, aure za ka yi? Baffa yana yanga ya ce, kamar da ƙasa. Ki yi addu'a Allah ya ba ku zaman lafiya, ya haɗe kawunanku, ya fiye miki mutunci. Wannan masifar ba za ta haifa miki ɗa mai ido ba. Mama kuka kawai ta saki ta dinga yi kamar yarinya. Baffa ya ce, ba za ki burge ni ba sai na ga hawayen jini sun fara fesowa. Juyawa ya yana baccinsa ko a jikinsa. Mama kuwa bata iya bacci ba, sai kuka take yi. Da asuba a ƙarar buɗe ɗakin su Yafenda ne ya farkar da su Husna. Farhan zai miƙe, Husna a hankali ta ce, ka bari su gama alwala sai mu fita. Kai baka jin kunya wai? Ya koma suka yi kwanciyar su, Husna tana wani ƙanƙame jiki wai kar ya taɓa ta. Bayan su Yafenda sun yi alwala, Farhan suka fita su ma suka yi tasu har da brush. Abba ne ya ce, Farhan, mu je masallaci. Sun tafi masallaci, Husna ta yi sallarta da azkar har gari ya haske. Sannan ta gyara jikinta har da ƙara fesa turarurruka, ta gyara katifar kamar ba a hau ba. Katifa fes kamar ba a hau ba. Tana jin Farhan sun dawo ta ƙara fesa wa ɗakin room freshener. A ɗakin ta kwanta tare da rufe idonta, a dole wai bacci take yi. Jallabiyar da ya sa ya cire, ya maida kayan baccinsa ya kwanta. Zatonsa bacci take yi. Ya zo ta bayanta ya rungume ta. Ita kuwa ta yi limi da idonta kamar bacci take, kunya duk ta kama ta, ko motsi ta kasa yi. Suna cikin haka ne suka ji kwankwankwan ana kwankwasa ƙofa. Yafenda ce take magana tana, Husna, fito ki ɗaukan muku kayan kari. Farhan ne ya sauri ya ja gefe. Husna kuma ta tayi ta ja hijabinta ta sa, tana wani ɓoye fuska ita kamar mai bacci. Yafenda ta ce, haba, a yi ta bacci har kusan 10 rana. Idan ke ba kya jin yunwa ai shi yana ji. Husna mamaki ya kama ta, har 10 ta yi. A fili ta ce, Yafenda, baccin ne na safe ai ya fi daɗi. Ni ce dai baccin ya ɗauke ni, amma shi tun da ya dawo bai yi bacci ba. Yana kan sallah yana azkar, ni ce dai kaɗai mai baccin. Wai Husna wayo za ta yi wa Yafendo, ta nuna mata ba fa tare suke a kwance ba, shi yana sallaya ma. Yafendo tana sani ta ce, Allah sarki bawan Allah, haka ake son mutum mai addini. Husna ta ɗauki ƙaton tire sannan ta ce, ni har mamaki yake bani. Jiya da daddare ma baki gani ba, kwana yayi sallar dare. A sallaya bacci ya kwashe shi, ko katifar bai hau ba. Yafendo ta yi murmushi kawai ta ce, da kyau, haka ake so. Husna dan fa ta tabbatar wa Yafendo ta ce, Allah da gaske nake, ni kaɗai na kwana a katifar. Tana faɗa ta tafi tana murna ta yi wa Yafendo wayo. Yafendo kan mamaki Husna take yi, wai ita za ta yi wa wayo, yarinyar da ta taso a hannunta. Wannan ai tona kanta asiri ta ma, cewar Yafendo tana dariyar shirman Husna. Ko da Husna ta koma ɗakin shi, Farhan Allah Allah yake ta dawo su koma kwanciyarsu. Ta zauna a saman kafet.
Tare da furta, "Ga abincinmu." Ya ce, "To zo ki ji wata magana." Bata kawo komai ba, ta koma inda yake saman katifar. Tsoro ya bata ma yanda ta ga ya canja yanayi. Farhan ya nutsu don ya ji wata magana za ta faɗa masa. Ya ce, "Tambaye ni, ina jin ki." Wai dan Allah Salma, Umma da ramammen rago ta ciyar da ita ne ta girma ne? Farhan ya ce, "Ban gane me kike nufi ba." To ganinta ne wata ƙanjamammiya kamar tana fama da ciwo. Dariya Farhan ya fara yi ya ce, "Allah ya shirye ki, amma wallahi sai na faɗa wa Umma dole. Wato Umma na ta ciyar da ita da ramammen rago ko? To da wainar fulawa ta raine ta." Dariya ita ma Husna take yi tare da cewa, "Don Allah kar ka faɗa wa Umma. Ai ni tambayar ka kawai na yi." Farhan yana shirin taɓa Husna sai ta katse shi da surutu. Ƙarshe bai yi komai ba, ta dawo saman kafet ta bar shi tare da furta, "Ni na gaji, yunwa nake ji." Dole ya ƙyale ta saboda bai son takura mata ko kaɗan. Wani flask ta buɗe, ƙwai ne soyayye. Ɗaya flask ɗin kuma doya ce soyayya da miya a gefe, sai shayin madarar shanu. Wani jug kuma kunun gyaɗa ne ya sha madara. Kunun gyaɗar ya sha da kuma doya. Husna komai sai da ta ci, yana kallon ta tana ta ɗuri. Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Kai, ka daina kallo na." Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Ka daina kallo na. Akan na ci ɗan wannan abincin da bai fi na yaron yaye ba. Ke dai kawai ci ne da ke. Duk wannan abun kin cinye shi, kin shanye komai. Lafiya ce yanzu wani yana asibiti yana so ya ci amma babu dama. Wani kuma ruwa ma ake so ya sha amma ya gagare shi. Allah ne ya mun ƙaton tumbi," cewar Husna. Wayar Farhan ce ta yi ƙara, Umma ce ke kiransa, ya ɗaga tare da gaishe ta. Ta wayar Umma ta ce, "Farhan, na ji ku shiru, Allah ya sa lafiya, ina Husna?" Ga ta nan Umma, muna wajen Yafenda, a can na kwana. Farhan, ba ka da kunya, a gidan surukanka za ka kwana? Dariya ya kaɗan sannan ya ce, "Tare da ita muka kwana ma fa." Umma, ga waya, bari na ba ta ki ji. Husna ce ta karɓi wayar tana murna ta ce, "Umma, ina kwana?" Ba zan amsa ba Husna, kin min laifi. Wayarki ba ta shiga sannan bai kira ni ba, kin kyauta kenan? A kunyace Husna ta ce, "Ki yi haƙuri Umma, na yi laifi. Ya su mama da su Yafendan, lafiya suke?" Lafiya suke. Kowa lafiya yake. Farhan ne ya karɓi wayar tare da cewa, "Umma na, muna wajen Yafenda, ni ba zan dawo yanzu ba sai next week." Baka isa ba Farhan, idan ba rashin kunya irin taku ta 'yan zamani ba, yaushe za ka je gidan surukai kai ta kwana? Ka tabbatar zuwa gobe ka dawo gida. Umma, ba mu gama settling ɗin family issue ɗin ba fa. Ki bari idan muka gama sai mu taho tare da ita. Kin ji? Ƙarya kake Farhan, ina ruwanka da family ɗinsu da za ka shiga zancensu? Na faɗa maka ka dawo gida. Tana faɗar haka ta kashe wayarta. Wanka Farhan ya shirya fes cikin dakakkiyar shadda milk colour. Ya sha kyau. Husna kuwa da ta yi wanka ma wata riga ta sa pink kamar vest. Haka take. Kyau dai ta yi shi kamar a Turai. Tunda ta tafi wanka bai ganta ba, tsakar gidan ya fito ya iske ta tana wanke-wanke. Gashinta ya sha gyara ba ɗankwali, ta yi mishi kyau. Wata 'yar ɗagwas da ita. Yafenda tana ɗaki tana gyarawa. Kujera ya ɗauka ya ƙarasa inda Husna take ya zauna shi ma kamar mace. Tana kallonsa ta gefen ido, farin ciki ya mamaye ta. Farhan fa yana son ta yanzu sosai. Sosai ya sunkuyar da kansa ƙasa yana kallon ta. Bata san yana yi ba sai da ta gaji da kallon da yake mata. Ta kalle shi amma sai ta ga kawai fuskar ta yake kallo. Kautar da fuskar ta ta yi. Farhan ya juyo da ita yana raɗa mata a kunne, "Ki bari minti 2 mana." Murmushi Husna ta kawai ta tsaya tana kallon shi. Yafenda ta fito a tsorace Husna ta karkatar da fuskarta ta juya. Farhan yana sosa ƙeya ya matsa. Yafenda tana gani a ran ta ce, "Dole Husna ki bi mijinki ku tafi, wannan mayata ba da ni ba." Yafenda ce ta yi magana, "Husna, ai sai ki shirya, idan mijinki zai tafi ku tafi tare." Baki ta turo gaba, tafiyarsa daban tawa daban fa. Farhan ya ce, "Yafenda, ai ba yanzu zan tafi ba, sai na yi sati." Da sauri Yafenda ta ce, "Allah ba ku isa ba, sai kun tafi, ban ga amfanin zaman ku ba." Farhan yana ta dariya yanda Yafenda take masifa sai sun tafi. Husna kuwa da ƙarfi ta ce, "Allah ba zan tafi ba yanzu, sai dai shi ya tafi." Waye zai tafi yanzu? Ai ƙafa ta ƙafar ki yarinya, sai na yi sati guda a gidan nan. Abba ne ya fito zai tafi kasuwa ya ce, "Wai ke ina ruwanki da su?"
Ban taɓa jin inda ake korar baƙi ba sai ke. A dawo lafiya Abba, cewar Farhan. Abba yana murmushi ya ce ku yi zaman ku sai sanda kuka ga damar tafiya kun ji. Dariya Husna ta ce yauwa Abbana. Sai da Salma suka gama ƙulle-ƙullen su ita da ƙawarta Aliya. Sannan Salma ganin babanta ya ƙi dawowa ta tattara kayanta ta koma Abuja wajen Umma. Ta yi wa Umma ƙarya babanta ne ya ce ya haƙura ta dawo. Amma ta yi rashin sa'a ta iske Farhan baya nan. Gidan ko kaɗan baya mata daɗi, jira kawai take ya dawo. Husna bayan ta gama wanke-wanke tana gyara kicin, duk inda ta yi Farhan yana wajen a manne. Waya ta ga ya kira ya fita daga gidan Yafen da alamar wayar sirri yake yi. Baya son kowa ya ji. Babba ya kira, da ƙyar Babba ya ɗaga wayar tunda ya ga Farhan ne. Yana ɗaga ya ce ya aka yi da masifa? Farhan ya ce dama Babba account number za ka turo min. Zan baka ko miliyan 20 ne ka yi cefane. Ai Babba farin ciki ne ya kama shi sai gashi ya koma. To to Farhan. Allah sarki, ba mu gaisa ba, ina yini? Mamaki ya kama Farhan ya ce Babba ai ni zan fara gaishe ka. Babba ya su mama? Lafiya ƙalau suke, in ce ko ka je gidan Yafen da ka ga Husna. I Babba, cewar Farhan. To madalla, Allah ya ƙara buɗi. Suna gama waya Babba ƙilin ya turo account number. Yana tura Farhan ya masa transfer ta miliyan 20. Babba kamar zai haukace ya rasa inda zai sa kansa. Ya kira Farhan da kansa ya dinga zuba godiya. Ya sanar wa iyalansa mama da yaranta su ma murna har da kiran Farhan suna gode masa. Ranar da daddare Farhan ya damu Husna ta zo su kwanta tare. Husna ta tuna irin yangar da Farhan ya mata ya dinga wulaƙanta ta. Ta ce ai kuwa ba zan yarda da shi yanzu ba. Wa ya sani ma ko jikina yake so, idan na biye masa ba zai magani da daraja ba. Ranar Husna ta ƙi kwanciya a katifarsa, ko yatsa ta hana ya taɓa mata. Ba wayan da bai haɗa mata ba amma ta ƙi yarda. Ya dawo ya roƙe ta ta ƙi. Ta ce Husna ko ɗan soyayya nan ke baki iya ba irin ta miji da mata. Sai ya fushi ya kama jin haushi. Da asubar fari Yafen da ta fito alwala ta iske Farhan a tsakar gida. Ya yi zamansa. Yafen da sai da ta tsorata ta ce lafiya Farhan? Lafiya lau Yafen da, gajiya ne da ɗaki. Yafen da ta ce ko dai Husna ce? Ya ce a'a. Ya ce a'a ba fa komai. Ita dai Yafen da bata yarda ba komawa ɗakin ya tare da kwanciya kusa da Husna a ƙasan kafet. Husna ta farka ta ji mutum a jikinta ta ce ni fa bana son irin wannan. Bana son ka na faɗa maka, kuma ni ba zan koma gidanku ba. Gara ka yi tafiyar ka ƙyale ni. Ya ji maganganun sun soke shi da yawa saboda ta ce ba ta son sa. Ni dama ai ban tambaye ki kina so na ba ko ba kya so na. I ba sai ka tambaya ba ai na faɗa maka. Ya ji haushinta sosai tun jiya da daddare take masifa da bala'i tana faɗa masa baƙaƙen magana. Dan ta ga yana son ta yana manne mata. Tunda ya zo lafiya ake zaune amma yau kuma ta canja mishi gaba ɗaya. Gari na yin haske ko wanka bai yi ba ta kawo masa breakfast tana ɓata rai. Ta ga ya miƙe a fusace ya fice tare da ɗaukar jakar kayansa. Yana fitowa ya yi wa Yafen da sallama tare da ajiye mata kuɗi masu yawa. Ki faɗa wa Abba na tafi. Yafen da ta kalli fuskarsa ta ce Farhan ko dai Husna ta yi maka wani abun ne? Babu abun da ta yi min. Umma ce kawai take nema na da sauri. Har mota Yafen da ta raka shi. Husna jikinta ya yi matuƙar sanyi bata kyauta ba. Tana bin Yafen da a baya. Farhan yana shiga mota Umma ta kira shi suka gaisa. Ya ce yanzu zan taho. Umma ta ce to ba Yafen da wayar sai mu gaisa. Wayar ya miƙa Yafen da suka gaisa da Umma. Salma tana kusa tana ji ta ce Umma ba ni mu gaisa da Yafendo. Umma ta ce ga Salma wacce nake riƙe. Umma ta ce ga Salma wacce nake riƙewa wacce da Farhan zai aura Allah bai yi ba. Ga ta ku gaisa. Yafen da ta karɓa ta ce Salma sannu, suka gaisa rumi-rumi saboda Salma ta iya tuggu. Husna tana jin Salma tabbas ta koma gidan Umma da zama kawai sai ta kama kuka. Farhan yana kallon ta bai san me take kuka ba. Sai ya ji bai son kukan nata hankalinsa ya tashi. Jikin motar Husna ta ƙaraso tare da cewa zan bi ka. Hararar takaici Farhan ya watsa mata, ya san dan ta ji Salma ne ba don Allah za ta bi shi ba. Kawai ya yi wa Yafen da sallama direba ya ja suka wuce tana gani ko kula ta bai yi ba.
Yafin da ta harari Husna ita ma ta ce wallahi kika sake mijinki sai ya auri wata. Matuƙar kika zauna kina gudowa gida sannan kina ɓata masa. Ai ko yanga za ki yi sai kin gama kama shi a hannu za ki yi. Ba yanzu ba. Samarin zamani ka bi su ya ka ƙare. Yau Husna kin fi sati a gida, yayi yayi ki koma kin ƙi. Kin kasa faɗa masa laifinsa kin gudo nan. To wallahi wata rana za ki yi da na sani. Ki zauna zurfin ciki ya kashe ki. Na tambaye ki matsalar ki kin ƙi ki faɗa min. Ni babu ruwana. Husna tana shashsheka ta ce ko fa abincin bai ci ba. Ina ruwana kuma, cewar Yafendo. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.